بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'ulu'u wal Marjan fi Mattafaqa Alaihi Shekan na Shekul Allama Muhammad Fuad Abdulbaki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau kuma ya daidai da 28 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda ya daidai da 24 ga watan 6, miladiya 2025. Kuma wannan zai zama darasinmu na 51 a cikin wannan littafi da muke karantawa daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna nan a cikin Kitabul Haid. Yau za mu karanta hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan littafi don mu ci gaba da abubuwan da yake da alaka. Satin da ya wuce mun yi muqaddima akan abin da ya shafi haila da lalurar da yake da alaka da shi, saboda abubuwa ne da muka ce kowa na da buƙatuwa zuwa dole ne aƙalla ya ɗan san wani abu a ciki, saboda yana da alaƙa da me za a masa tambaya akan wannan matsalar da yake ciki. Saboda zai do yiwuwa ko ya ko wata wadda kuke da alaƙa da ita, yan uwantaka, ta iya ma tambaya akan wannan matsalar. To kana da ɗan wani abin da ka sani da zaka iya faɗa mata. Dole ne, ba maza ne suke yi ba, amma dole yana da alaƙa da maza, saboda duk abin da ya shafi alaƙa da su to yana da alaƙa da zamantakewa na yau da gobe, saboda addinin su yana da alaƙa da su yi tambaya game da abin da ya shafi wannan. Mala ya ce babun mubasharatul ha'idi fawqa izari, babi da zai yi bayani shin ya halatta wadda yake namiji in mace tana haila ya iya wasa da ita a gwargwadon iyami, gwargwadon abin da yake zai iya wasa da ita don ya ji daɗi, amma ba zai sadu da ita ba. Wannan ya halatta a musulunci. Malai cewa an Aisha ta radiyallahu anha qalat kanat ihdana idza kanat al-ha'id fa arada rasul sallam an yubashiraha amaraha an ta'tazila fawqa al-idhar farha haidataha thumma yubashiruha. Qalat wa ayyukum yamliku irbahu kama kana nabi sallallahu alaihi yamliku irba. Wannan hadisi daga As-Siddiqa binti Siddiq, idan Allah su tabbata a gare take cewa manzo Allah ya burka su tabbata a gare shi ya kasance yakan yi mubashara da ɗaya a cikin matattakinsu, kuma matattakinsa kuma me yana suna cikin haila. Misali, sukan sa wani abin da zai iya tare jinin, ba zai bata jiki ba da sauransu, kamar da ake amfani da shi yanzu. Kuma me manzala zai kwanta da su kan gado ɗaya, kuma zai iya me su kwanta tare ba matsalar komi har zuwa wayewan gari da sauransu. Sai na shi ce amma fa ku sani, waye a cikin ku zai iya riƙe sha'awarsa kamar yadda manzala ke iya riƙe sha'awarsa? To kaga me take gwadawa? In kana ganin ba za ka iya riƙe sha'awarka ba, to bai kamata ka yi ba, saboda kar a je a saba wa Allah game da abin da ya shafi wannan abubuwa da yake ciki. To malamai sun yi maganganu daban-daban a ƙarƙashin wannan hadisin. Kamar yadda muka ce, mas'ala ce da tana da buƙatuwa mu ji a hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da shi. Malam, wannan hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim, amma Muslim ya kawo wani hadisi a babin da ya kawo kamun ya kawo wannan hadisin. Amma tun da dai yana da buƙatuwa, duk hadisin na Aisha ne, wani ruwaya ce wadda Bukhari bai kawo ta ba, ba su yi ittifaki wajen ruwaito ta ba, hadisin ita na Aisha din. Amma ba za mu karanta abin da ya shafi hadisin ba, za mu karanta masail ne da ke ciki, saboda yana da alaka da fassaran wannan hadisin da muka karanta. Sai mu ji malamai mai suka ɗan ce a kai, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam yake cewa wannan hadisin ya zo a cikin Bukhari, ya Muslim ya rawaito shi ma a cikin littafi. Yake cewa me ya zo Mala ya ce al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu cikin fa'idodi da mala ya kawo, minha bayani jawazul mubashir al-ha'idi. Ya halatta mutum yayi muba'imi, ya kwanta tare da matarsa kuma tana haila, su kwanta gado ɗaya tare. Asali wannan abin ya zo ne dan a saba ma Yahudawa. Su Yahudawa in mace tana haila, za a mai da ita can wajen gari ne a ajiye ta ita sai lokacin da ta gama tukunna ta dawo. To asali su haka suke a addinin, abin da suka sa a ɗabi'ar tasu, dan ba addinin su ba ne ce haka. To su yasa manzo Allah da ya zo da aka na abun ma har sai da suke cewa, "Ah, wannan mutumin ya zo babu komi da muke kai ba ce ya me ya saba mana," suke faɗan wannan magana. To malai ya ce al-mas'alatu taliya insha Allah, wa minha anna min amara ar-rajulu zawjatahu al-ha'id an ta'tazila, fa idza itazala jaza lahu mubasharataha. Kuma me an samu cewa ya halatta namiji ya faɗa wa matarsa cewa ta sa abin da ake ganin zai iya tare jinin da sauransu, ta ɗaura zani wanda me zai iya tare mata wannan jinin, don kuma me dan ya kwanta tare da ita akan gado waje ɗaya. Wa minha anna al-akaz bil ahata kashiyatul waqi fil haram. Kaga me an ce ta sa abin da zai tare saboda ana tsoron kar a fada cikin abin da yake me saba wa Allah abin da yake ciki. Wa minha bayan al-mubasharati takunu fawqa al-izari. Kuma ana cewa ya halatta amma a saman akwai tufa a jiki, la tahtaha, ba ciki ba. Wa fihi khilafun sayati tarjamatu jawazu fi mas'alati taliya insha Allah. Wa minha bayan ma kana alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam min dabt nafsihi wa quwwati al-iradati haythu la tughalibuhu ash-shahwa. Kuma an samu cewa manzo Allah yana da me riƙe sha'awarsa sosai wajen da me duk inda sha'awar ta kai ba za ta iya me sashi ya je me yayi abin da bai dace ba. An samu haka. Wa minha bayani jawazun nawmi ma al-ha'id fi siyabi. Kuma wannan mun samu halal ne ka kwanta da matanka tana haila a cikin gado ɗaya kuma ku lulluɓu ma a cikin mayafi ɗaya. Wannan ba haramun ba ne. Wa ma ba'daha, kuma da abin da yake ciki da tija'u minha fi lahafin wahid, kuma a kwanta cikin kan gado ɗaya a lulluɓu ma da abu guda ɗaya. Wa minha annahu ibdaru fi fati wa jawabu mafturuqa bayna al-ibtida'i al-ha'id wa ma ba'daha. Kuma mun samu cewa da lokacin da aka fara haila da kuma lokacin da me yake gwada cewa ga ƙarshen haila da za a samu. Ibn Majah ya rawaito cikin littafin yake da isnadi hasan yake to an Ummi Salmata annabi sallallahu alaihi kana yataqawwa suratul dami salasan summa yubashiruha ba'da zalika. Sannan me yakan iya barin kwana 3 da fara fitan jinin tukunna, daga baya manzo Allah sai iya kwanciya su ci gaba da me mubashara tare da shi. Wai saboda hadisin ta zai zo gaba za ta yi bayani akan abin da ya faru ta faɗi wannan magana. Malai ce wajma'u bainaha wa bainal ahadith dallat ala mubadarati ila al mubasharati al iktilati hatayn al halatayn intaha. Wa minha anna al irqu dam haidi tahir lattija'u minha fi lafin wahid. Kaga me an samu cewa jinin haila yana daga cikin abin da me ba najasa ba ne dan suna da shi, ba zai zama me ba za a kwanta gado ɗaya tare da su ba, ba zai zama kuma me ba za a ci abinci tare da su ba. Su a wajen Yahudu dama ba a cin abinci tare da su, har kuma Larabawa su ma suna yi da in mace tana haila ya mai da ita can waje sai ta gama abin da za ta gama tukuni sai ta dawo cikin al'umma su ci gaba da zama da sauransu. Malai ce almas'alatu rabi'a fi liktilafi ahli ilmi fi hukm mubasharati al-ha'idi. Malamai sun yi saɓani wajen halaccin ayi mubashara da mace wadda take haila. Qala Abubakar al-Munziri, Abubakar al-Munziri yake cewa sabatat al-akbar an Rasul sallama annahu kana yubashiru al-mar'atu min nisa'ihi. Ya tabbata hadisai sun zo manzo Allah ya kasance yana mubashara da matansa wahiya aidin kuma suna haila. Wa rawaina an Umar bin Khattab, kuma mun an rawaito daga Umar dan Khattab annahu qala fi ma yahmilu lirrajul, abin da yake ci min imra'atihi ha'idin, abin da yake cikin abin da yake mutum zai iya alaka da matarsa lokacin tana haida, min fawqil izari akrama mi tufatta ba tare da me ya sadu da ita ba. Malai ce ya talatu ila ma tatahu hatta tatahhar, amma me zai bari ba zai sadu da ita ba lokacin da me ta yi tsarki. Wa qalat Aisha radiyallahu anha tashaddu al-izaru ala asfaliha summa yubashiruha, kuma za ta sa tufan me wanda za ta tare jikinta sosai inda jinin ba zai fita ba, sannan kuma me sai kwanta tare da ita akan gado ɗaya, zai iya wasa da ita komai, wannan ba matsala ba ne. Malai ce bi misali hadal ma'ana qala Sa'id ibn Musayyib, irin wannan Sa'id ibn Musayyib cikin sayyidu tabi'i ne ya faɗa, wa Shuraih al-Qadi ya faɗi wannan magana. Wannan Shuraih cikin matabi'ai ne shi. Wata rana abin da yasa aka bashi alƙalanci, Har ya shahara ana ce masa Shuraihin Alqadi, ya iya alƙalanci, Allah ya masa baiwa a fannin wannan. Wata rana wata mata ne ta kawo ƙaran mijinta wajen Umar, amma Umar bai fahimci abin ba. Ta ce, "Umar, mijina kullum yakan kwana na sallah, ibada kawai yake cikin dare." Umar ya ce, "Madalla da irin wannan mazajen, Allah ya masa albarka." Shi kuma bai fahimci abin da take nufi ba, kuma kuka ta kawo. Sai Umar ya ce mata ba damuwa. Sai ta tashi, ita ta yi ta bayani, Umar bai fahimta ba, ita kuma ba za ta iya fitowa ƙara ta faɗi magana ba. Sai da ta tashi ta tafi, sai Shuraihi Alƙadi ya ce, "Umar, ka san meye ne wannan?" Ce, "A kuka fa ta kawo, ba wai ta kawo abun taya murna ba ne." Ya ce, "Kuka ta kawo?" Ya ce aka kira ta ta dawo. Sai Umar ya ce to shi ya mata hukunci. Ya ce, Umar ya ce, "A kai?" Ya ce, "A ai ni ban fahimci abin da ke nufi ba, kai ka fahimta." Aka kira mijinta, aka bincika, aka samu haka ne. Ce to shikenan, dole tana da lokaci nata, tana da kuma lokaci naka, shikenan. Daga nan Umar sai ya ce to daga yau mun naɗa ka alƙali. Sai aka tura shi ƙasar Kufa, ya ci gaba da alƙalanci a can. Kuma babban manya alƙalai ne, in ka da ga alƙalai da yawa za ga fatawoyinsa da yawa a cikin littattafan da suke da alaƙa da alƙalanci. Shuraihi alƙadi za ka jana magana kan shi. Wa Ata ibn Abi Rabah yana goyon bayan wannan maganin, wa Tawus ibn Kaisan da Suleiman ibn Yasar da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi da Imam Malik ibn Anas suka ce tashaddul idaruha, da ta sa idarin sosai. Misali, bayan ta sa abin da ya shafi da zai tare jinin, kuma ta sa wani abin da zai tare jikinta sosai. Summa sha'a bi a'laha, in ya gara ma mi isar da. Wa kana Shafi'i yaqulu dallat as-sunnatu ala itizali ma tahta al-izar wa bahatu ma fawqaha. Amma me sunna ta gwada cewa ya halatta ba saduwa ba, amma sauran abubuwan da ba saduwa ba duk ya halatta, wannan ba matsala ba ne. Wa rakkasa Imam Ahmad, Imam Ahmad ya yi rukusa cikin me da Ishaq bin Rahawayhi da Abu Saur cikin manya manyan malaman fiqh fi mubasharatiha, cikin shi ma yana goyon bayan haka. Wa rawaina an Ali wani bin Abbas qala, Ali dan Abi Talib da Abdullah dan Abbas sun ce ma fawqa al-idhar, abin da yake saka saman izari. Ummu Salama ma haka ta faɗa, annaha abahat mubadarat al-ha'idi idza kana farjuha hurratan. Tace ya halatta mutum ya kwanta da matarsa akan gado ɗaya, yayi mubashara da ita, ya ji daɗin kwanciya da ita, amma bai zai sadu da ita ba muddin in tana haila kuma ta sami abin da yake ta tare jinin inda ba zai bata ba. Wa rakkasa ta'ifatul lil azwaji a'id ittiba'iha duna al-farj, suka ce wannan ba matsala akan abin da yake ciki. Wa rawa hadha al-qawlu an Ikrima, Ikrima ma yana goyon bayan wannan, da Imam Sha'abi, Amir ibn Shiradi Sha'abi, da Ata ibn Abi Rabah da Al-Hakam ibn Utayba. Wannan Al-Hakam, akwai Al-Hakam ibn Yasar, akwai Al-Hakam ibn Utayba, shine babban malamin fiqh Al-Hakam ibn Utayba cikin manyan malaman Kufa. Yace la ba sa an yada'uha ala farjiha wa la yadlukuha, ba matsala dan me ya kwanta tare da ita kan gado ɗaya har me yayi kaman zai sadu da ita amma ba zai sadu da ita ba, wannan ba matsala a ciki. Yace ba matsala an yubashira zawjiha idan taqa mawdu'ud dami, amma muddin me ba zai je kusa da abin da yake jinin ba. Al-Hasan ibn Abul Basri haka ya ce la basa lahu an yula'ibaha, ya zo me ba matsala dan yayi wasa da ita. Hatta Sufyan sauri haka shi ma ya faɗa da sauransu, amma dai ya kiyaye wajen jinin. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce ma dunal jima', amma duk abin da ba jima'i bai ce wannan ya halatta. Ishaq bin Rawi ma haka ya ce du law jama'aha dunal farji fa anzala lan yakun bihi ba'san, inda ma zai wasa da ita har ya iya fitar da mani, wannan ba matsala a ciki. Yace wannan ba matsalan komai. Ibrahim naka ya ce anna Ummu Imrana la ta'lamu annaha ata'ana badal albatiha wa hiya haid. Yace eh, kuma ana samun haka, ta faɗa haka Ummu Imran tace eh, mun samu ana iya biyan buƙata kuma ma bai tare da an sadu ba, wannan ba haramun ba ne. Imam Ibn al-Munzir ya ce al-a'la wa afdalu ittiba'i sunna, ya ce abin da yafi kololuwa da komai shine me bin sunnar Manzon Allah, an ta'tadila summa yubashirha, ta sa kayanta ta kiyaye me yayi mubashara da ita, amma ba zai sadu da ita ba saboda kar a samu ƙalubale da yake ciki. Imam an-Nawawi ya kawo wani hadisi da ya zo yake cewa me haisu amna amarakum, qala ghayra wahid min ulama haisu amarakum Allah, da Allah ce me fatuhunna min haisu wala taqrabuhunna ta yatahur, ay fatuhunna min haisu amarakum Allah, ai bayan sun yi tsarki ne Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan haka. Sannan kuma Imam Nawawi ce ya kawo wannan magana yake cewa al-mamnu'u minha qabla at-tuhuri, an hana ne me kamun tsarki, wal farju muharramun fi halil haidi, kuma me haramun ne mutum ya sadu da matarsa. Qur'ani da hadisi ya tabbatar da haka, kuma da ijma'in al'umma da sauran abun da yake ciki. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi yake cewa me ai annal mubasharat al-haidi aqsam.
Mubashara da mace yana da kashi biyu. Na farko, an yi bashira bil jima' fil farj, ya yi mubashara ita wajen saduwa da ita. Fa hadha haramun bil ijma' al muslimin, wannan haramun bin nass al qur'an al azim, da nassin qur'ani da kuma sunna. Qala ashabuna, ya ce mutananmu yan shafi'iyya kenan, wala itaqada al muslim hal al jima' al ha'id fi farjiha sara kafira. Yace inda za a samu wani ya ce ya halatta mai haila a sadu da ita, ya ce to wannan ya zama kafiri. Saboda me? Ya karyata qur'ani da hadisi. Shine abin da yake faruwa yanzu. A ce wani gashi nan shi ya ce ya halatta a sadu da mace ko tana haila, to wannan me shikenan, magana ya kare, ya fita musulunci, saboda ya halatta me abin da yake haramun ne. Shi yasa illar da mutane ba su ganewa, lokacin da zaka zo ka halatta abu, kamar kana cewa fa kai Allah ne ya baka dama kai stamp a kai cewa kawai Allah ya ce ka sa halal ne. Lokacin da ka ce wa mutane haramun ne abu, to kamar kana cewa fa Allah ne ya sanar da kai cewa haramun ne wannan abun, ka sanar da su, kamar haka ne. To kaga akwai illa. Halattawa da haramtawa na hannun Allah da manzansa. Manzo Allah baya halatta abu da gangan, baya haramta abu da gangan, sai Allah ya umarce shi akai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi yasa wasu abubuwa da yawa Allah ya haramta a Qur'ani, wasu abubuwa kuma manzo Allah ne ya haramta. Allah ya haramta shan cin jini, to sai manzo Allah ya ce an halatta mana jini guda biyu, da hanta da sefa. Kaga meye ne? Ai su ma duka kaman jini suke. To inda manzo Allah bai faɗi wannan ba, kaga ba za a ce ba za a yi ba. Da yawa wasu abubuwa da aka haramta a cikin Qur'ani, manzo Allah yayi tafsiri, yayi bayani akan su. Kaga jakin gida haramun ne, jakin jeji kuma halal ne. To kaga irin wannan duka me ƙalubale daban-daban wanda zai gwada ma, sai ya ce to abin cikin ruwa an ce halal ne. Wasu sai suka taksisin cewa banda kwado, saboda manzo Allah ya ce haramun ne kashe kwado. Sai aka ce to karen ruwa fa? Aka tambayi Maliku, ya ce kare kuma kare ne amma na ruwa. Aka tambaye shi ce kare kuma a ruwa? Ya ce sai ya tawakkufi, bai ce komai akai ba. Saboda me? Bai iya cewa haramun ba ko halal ba. Saboda me yasa? Ya yi tawakkufi saboda yana ganin girman abun da zai faɗa akai, ya yi girman abun. So lokacin da za ka faɗi fatawa, ka duba girman iya dalilan da kake sa sani. Kar ka faɗi abu da son zuciya, wallahi ka faɗa bala'i a ciki. Shine illar da ke ciki. To kaga me ya ce? Inda mutum zai wannan ya zama kafiri, murtaddun, ya yi ridda. Walau fa'ala al-insanu ghayra mu'taqidin halahu, amma in mutum yayi baya kudurcewan halal ne, to wannan ba matsala. In kana nasiyan, in ya manta, au jahilan, ko jahili ne, bi wujudil haidi, bai san cewa haila ya zo mata ba lokacin sai ya sadu da ita, au jahalatun bi taharimiha, ko kuma bai san cewa haramun ba ne, au makaro, ko kuma bai san an hana ba, fala ismaili, ba muzunubi. Akwai wallahi wanda zai iya aure, zai iya ya sadu da mace bai san ciwon tana haila ba. Shi bai san ciwon tana haila ko ba ta haila ba a saduwa da mace ba. Akwai wanda suke wani wannan, akwai irin wannan, akwai su. Shi ba ruwansa, zai iya saduwa da mace bai dame shi ba cewa a halal ne haramun ne, duk lokacin da ya ga dama zai sadu da ita, bai dame shi ba. To wannan na daga cikin illolin da muke gani, jahilci yana fadawa ciki. Shi yasa duk wanda zaka aurar masa da yarka, kai ƙoƙari ka bincika ya addinin sa yake, ya san addini. In bai san addini ba, gaskiya ko meye ne yake a ciki, ya haƙura kawai.
Amma idan aka haka kuma laifin har da mata.
A in ita ta sani haramun, ita za ta fada ta fada laifi, za ta yi fadawa laifi in ta sani. Amma misali wani zai auri wata, ita ma bata san komai akai ba, shi ma bai sani. Kun ga illar ciki, babban illar da muke ciki a yanzu, wani lokaci za ga abun wai kana tunanin a ƙauye za a yi, wallahi a cikin gari sai ga yi. Shi yasa da yawa za ka ga an yi aure dab Ramadana, sai ga ana ta kawo ma fatoyi akan cewa an sadu da mace a cikin Ramadana, ya me laifi, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. Amma kaman Ata ibn Abi Rabah ya zo cikin Bukhari, asar na shi yake cewa inda mutum zai sadu da mace da mantuwa, ya ce ba komai a kansa. Ya manta na azumi, ita ma haka, sai suka yi da suka sadu, sai suka tuna, ce babu komai a kansu, mantuwa ne. Rabbana la tu'akhidna in nasina. To amma da gangan akwai matsala a ciki. Kuma kar ka yi tunanin cewa abun mamaki ne haka, zai iya faruwa, zai iya faruwa.
Saboda ko akwai wanda yana da yawan mantuwa irin wannan. So akwai abubuwan da mutane sukan halatta wa mutane, ba su dubi da yaya abin yake ciki, me halaccin wannan abu, me haramcinsa. Yasa abu ne mai girma mutum ya dinga dubawa abin da yake ciki. Walaka in kuma yayi a cikin jahilci ko bai san da zuwan jinin ba da sauransu, to wannan babu zunubi a kansa kuma babu kafara. Wa in watanaha amidan, in ya sadu da ita kuma da gangan, aliman bil haidi, ya san da haila, wa tahrimu muktarun, kuma ya sani haka, faqad irtakaba ma'asiyatan kabira, lalle ya fada cikin babban zunubi. Imam Shafi ya ce ala annahu kabiratan, babban zunubi yayi, wa tajibu alaihi tauba, wajibi ne ya tuba. Wa fi wujubil kaffaratu kuma mai amma wajibcin kafara ya ce kaula ne, akwai maganganu guda biyu. Asahuhuma wa huwa aljadid, amma abin da yake ingantacce shine aljadid a fatawan Imam Shafi. A da qadim daban, aljadid shine ne yanzu da yake sabuwa. Wa qawlu Malik, da Imam Malik, wa Abu Hanifa, da Abu Hanifa, da Imam Ahmad fi ida ruwayataini, a ruwayoyin su guda biyu. Wa jamhurus salaf, malamai suka sun ce me la kaffarata alaihi, babu kaffara. Wa mimman zahaba ilaihi min as-salaf, gaba da wanda suka tafi akan wannan akwai Ata ibn Abi Rabah da Ibn Abi Mulaika da Imam Sha'abi da Imam Ibrahim an-Nakha'i da Makhul ash-Shami da Zuhri, Imam Zuhri, da Abu Zinad Abdurrahman bin Zakwan da Rabi'a ibn Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i malamin Imam Malik, da Hammad bin Abi Sulaiman, Hammad bin Abi Sulaiman, da Ayyuba, da babban malamin hadisin nan Ayyuba Sakhtiyani, Ayyuba bin Tamimat Sakhtiyani, da Sufyan sauri da Lais bin Sa'ad al-Misri rahmatullahi ala jami, suka ce su a wajen su babu kafara, ba wani abin da za a ce masa kafara da zai yi. Amma wal qawlu sani na biyu, wa huwa al-qadim, shine da dadde ad-da'if, wanda bai annahu tajibu alaihi kafara, wajibi ne kafara. Wa huwa marwin an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, daga Al-Hasan ibn Abul Hasan al-Basri, da Sa'id ibn Jubair, da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, da Imam al-Auza'i Amir Sham, da Ishaq ibn Rahawayhi, da Ahmad ibn Hanbal fi riwayat as-saniya, riwaya daga tabiyo jinsu. Wa ikhtalafa haula'i kafarat fi kafaratihi, sun yi saɓani game da kafara me zai. Faqala al-Hasan wa Sa'id, al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubair suka ce al-itqu raqaba, zai yanta baiwa. Wa qala al-baquna, sauran suka ce a dinaran, zai sadaka da dinari, aw nisfu dinar, ko kuma rabin dinari. Yanzu nawa ne rubu dinar? 170 da nawa? Kamar 100 da wani abu ne ko? To akalla yanzu wanda ya sadu da matarsa, in ya sadu da matarsa, kafararsa shine me? Yayi sadaka da kalla wajen kusan 300,000 da wani abu, shine me? Shine nisfu dinar, rabin dinari. In kuma dinarin ne zai yi amfani da shi, zai sadaka da 600,000 da wani abu. Kaga akwai aiki. Alaktilafin min hafi hal, amma gwagwarin saban da kai. Alladhi yajibu fihi dinar, wanda suka ce dinar, wa nisfu dinar, ko kuma rabin dinar. Hal dinaru fi awwal dami, shin dinarin ma a farkon jini ne farko ko kuma a ƙarshe? Wa nisfu, ko kuma a ƙarshe. Aw dinar fi zamanin dami, ko kuma lokacin ne. Wa nisfu ba'da al-inqita, rabi kuma me jinin ya ɗauke ne, bata yi wanka ba sai ka sadu da ita. Wasu kaga suka ce wa tu'allaqu bil hadith ibn Abbas al marfu, an alaqa me an nakalta shi ne zuwa ga hadisin Abdullahi dan Abbas, man ataya mar'atuhu wa huwa ha'idun falyatasaddaq bi dinar. Hadisi Abdullahi dan Abbas, wanda ya sadaka da dinari, to wanda ya sadaka matan sana haila ya sadaka da dinari in yana sane. Wa huwa hadisun da'if bi ittifaqi al-haffaz wa sawab annahu la kafarat illa kafaratan, wallahu ta'ala alam. Shi Imam an-Nawawi ya ce ijma'i ne hadisin bai inganta ba, to amma malamai sun masa raddi. So ka san ilimi haka yake, duk inda kake tunani ka kai, to in ka faɗi wani magana sai wasu ne su ma raddi akai. Malai ya ce a qala al-jami'a fallahu ta'ala, malai yake cewa Allah ji kansa, Allah gafarta mace, al-hadisu da'if bi ittifaq al-huffaz, da Nawawi ya ce hadisin an yi ittifaqi da ifan sun, sai ya ce gairu sahih, wannan ba ingantacce ba ne. Faqad sahha al-jami'a ma min al-a'imma, malamai da yawa sun inganta shi hadisin. Minhum fa mimman sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce ingantacce ne, Imam az-Zahabi ya ce ingantacce ne, da Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan da al-Farisi, wa Ibn Daqiq al-Eid ya ce ingantacce ne, wa Ibn Hajar ne Asqalani ya ce ingantacce ne. A cikin wanda suka zo nan baya baya akwai Imam Shaukani da Ahmad Muhammad Shakir da Imam Al-Albani, duk sun ce ingantacce ne hadisin. Qala al-Hafiz ya ce ma hasalahu ala sawab at-tashihu fa kam min al-hadisi qad ihtajja bihi, ya ce abin da yafi inganci shine a ce ingantacce ne hadisi.
Nawa nawa ne aka yi hujja da shi malamai? Fihi liktilafun, akwai saɓani kansa, aksara mimman fi hadha hadis, da kamar wannan hadisin, ka hadisu bi'ru bida'a, kama hadisin bi'ru bida'a da mu zo mu karanta shi a ciki nan, duk da oke bai zo a cikin nan ba, amma ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisu bi'ru bida'a, cewan ruwa ne da ake jefa datti a cikinsa da sauransu. Manzo Allah ya ce eh, ya halatta ya amfani da shi, tunda bai canja masa launi ba, bai canja masa kanshi. Da yawa malaman fiqh akan ruwa sun gina hadisan su ne akan hukunce hukuncen su a ƙarƙashin wannan hadisin bi'ru bida'a na da ke garin Madina. Cikin malamai ina kaman Abu Dawud ne ya ce ya taba zuwa ma har ruwan musamman, ya je ya ga wannan rijiya da take bi'ru bida'a da ke garin Madina. Wa hadisu qullataini, da kuma mai cewa idza kana al-ma'u qullataini la yahmiluhu al-kabas wa nawi da sauransu. Wa fi zalika ma yuraddu ala an-Nawawi, cikin abin da ke mai da maganganun Nawawi bi ittifaqi al-a'imma, ya ce wa tabi'ahu fi zalika Ibn Salah, haka Ibn Salah ya bi goyi bayan sa, aka ce wa qad haqqaqa al-kalamu fiha al-allamatu Ahmad ash-Shawkani, Imam Shawkani Ahmad Shakir kai yayi magana akan sa a cikin littafi da ya ta'aliki na Imam da Jami'u Tirmidhi. Kuma wal hasal anna hadisu sahih, ya ce hadisi ne ingantacce, babu ta'ani a cikin sa, babu wani hujja da za a ce hadisin bai inganta ba. Na biyu mala yake cewa mai al-mubashir fi ma fawqa sirra wa tahta rukba, abin da ake magana ya halatta daga saman cibiya i ƙasa zuwa gwiwa, ya ce ba matsala dan mutum ya yi mubashara da matarsa a wannan. Da ta rufe nan daga cibiyarta zuwa gwiwanta, za ta rufe wa'annan wajen. Bizakar au bil qibla, a zai rungume ta ne ko wani abu da ke ce wannan ba matsala. Al au ghairi zalika wa halalun bi ittifaqi ulama, wannan halal ne ba ittifaqin malamai. Wa qad naqala ash-shaykh al-Hamid al-Asfiri al-Asbahani, yake cewa me wa jama'atun kasiratun ijma'i ala hadha, malamai sun ijma'i akan wannan. Ma haka Abidat as-Salmani yake cewa haka ne, wa ghairihi, da annahu la ba'ila li'annahu la yubashiruha shay'an minha bi shay' minhu fashadda munkaran ghayr ma'ruf, ya ce wannan ba abu ne inganta wala maqbul wala sahha malakana al-mardud bil hadith. Wasu ka ce a ba za a yi ba, amma inda ya inganta wannan za a ce hadisin ya mai bai inganta ba kenan, abin da yake ciki da sauransu shine. Ina ganin wannan ma ya biya mu an fahimci abin da yake ciki da sauran hukunce-hukuncen da ke da alaka, ya halatta kenan, babu matsalar komi a ciki da sauransu. Sai mu je hadisin mu na gaba. Malai ke cewa wa an Maimunata radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza arada an yubashira imra'atan min an-nisa'i amaraha fa'tazila wa hiya ha'idun. Kaga wannan hadisi na Maimuna bint al-Haris take cewa manzon Allah ya kasance, in an ce kana, ya dawwama, ya daɗe yana na yin ma wannan tun baya mai, in yana buƙata yi mubashara da matarsa tana haila, to sai ya sa ta sa kunzugu da zai zama mai jinin ba zai bayyana ba, ba zai bata jiki ba, shikenan sai zama ta ya yi mubashara da ita, kuma wannan halal ne ba haramun ba ne. Kun ga wannan na gwada mana cewa me yana tare da hadisin da muka karanta da sharhin da muka yi. Shi yasa ka gani me na ce muku mu karanta sharhin, kaga da muka karanta sharhin yanzu kaga wannan me ya fito mana fili abin da yake ciki da sauransu. Malai ce babul ittija'u ma al ha'id fi lafhatin wahida. Kun ga wannan babin ma da zai bayani akan cewa ya halatta ku kwanta da mace a cikin lullubi ɗaya kuma mai akan gado ɗaya tana haila. Shine dai hadisin da muka karanta muka yi bayani akai. Wannan hadisin Maimuna bintul Haris, shi ma malamai sun yi fa'idodin da ke cikinsa da sauran maganganu da malamai suka yi akai, sun kawo abubuwan da ke da alaka, duka dai na da alaka da hadisin na Aisha. Kun ga wannan na gwada mana cewa me hadisin na Aisha ba so ɗaya manzo Allah yake yi ba kenan, ba so biyu ba. Kaga duka me, kaga tunda matansa ne duka suka rawaito wannan magana, tunda hadisi ne da ke da alaka da gida, to dole ne me su da su rawaito wannan maganganun da yake ciki. Wannan ma wani yanki ne na hadisi da malam ya kawo, zai kawo mana shi a cikin babin. Wa an Ummu Salmata radiyallahu anha qalat بينما أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم متجئا في خمال حضرت هدت فانسلكت فأخذت ثيابي الهيدتي، فقال: أنفستي؟ قلت: نعم. فدئي فانتجأ معه في الكميلة. Wannan hadisi daga Ummu Salma, yaddan Allah su tabbata a gare, take cewa wata rana muna tare da manzo Allah, muna kwance akan gado. Kawai tana kwance kawai shikenan sai haila ya zo mata. Take kawai sai haila ya zo mata, suna tare da manzo Allah. Kawai shikenan sai ta tashi, So lokacin su ba wai kaya ne suke da shi da yawa ba. Tana tashi kawai sai ta je ta ɗauki kayan da take sawa in tana haila, sai ta sa shi kawai. Manzala na gani kuma shikenan ya riga ya sani. Sai ce mata, anifisti, shin kin fara haila ne? Sai manzo ta ce, eh ya manzo Allah. Sai manzo Allah ce, to ba matsala. Shikenan ta je ta sa kayanta da komai, sai ta zo suka kwanta a cikin wani abin mayafi kuma me suka lulluɓu tare. Kaga wannan me ke gwadawa? Ya halatta mutum ya kwanta da matarsa dan me akan gado ɗaya dan tana haila, ba zai ce haramun ba ne, kamar inda Yahudu suke ganin cewa wannan abun su abin da yake ciki da sauransu. To wannan ma hadisin yana da abubuwan da malamai suka faɗa kai, kamar inda ya zo cikin Musulun din, hadisi ne da malamai suka rawaito, ya ce wa rawahu abuhu Muhammad bin Rashid, gwargwado ne suka rawaito hadisin da malam ya kawo. Za mu ji fa'idan da ke ciki, da yake cikin wannan hadisin kawai, saboda dan akwai wasu abubuwan da za mu iya ganin cewa mene fa'idar da malam ya kawo game da abin da ya shafi mace yanzu tana kan gado, shikenan sai haila ya zo mata, ya za ta yi, me ya kamata a ce ta yi? Shi ma malam kaga me, saboda hadisin yana da alaka da sauran babubukan, abin da ya kawo ba wani abu ne mai yawa ba, kawai fa'idar da ya kawo kenan a ciki da sauransu. Sai ya kawo mana hadisin Ummu Salma da yake gaba kuma a cikin littafin. Wa an Ummu Salma radiyallahu anha qalat: wa kuntu aktasilu ana wan nabi sallallahu alaihi min ina'in wahidin min aljanaba. Take cewa wannan wani bayani ne kuma daban. Tace mun kasance ni da manzon Allah muka su tabbata a gare shi muna wanka a cikin ƙwarya guda ɗaya dukkanmu a cikin tare muna da janaba duka. So kitabul da yake magana akan wankan janaba suna da alaka da mana kitabul haid. Shi yasa malam kaga ya kawo me abin da ke da alaka da janaba a nan kuma wanda me yana kitabul haid. Ummu Salma ta ce suna wanka tare da manzon Allah a cikin ƙwarya ɗaya kuma suna me, suna da janaba dukansu. Kuma wannan hadisin ya zo duka yana da alaka da hadisin ne manzala da ya ce a nafista ɗin nan, abu ɗaya ne duka, kawai dai akwai bambanci ne na wasu lafazi, shi yasa malam ya kawo shi kamar inda yake ga Muslim. Bari mu karanto shi kuji inda yake a Muslim. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال أن زينب بنت أم سلمة حدثته أن أم سلمة حدثته قالت: بينما أنا مضطجئا مع رسول الله في كميلا إذ هت فانسلكت فأخذت ثيابي حيدتي، فقال لي رسول الله أنفست؟ قلت: نعم. فدئي فانتجئ مع في كميلة. فقالت: وكانت هي ورسول الله يغتسلان في إناء واحد من الجنابة. Kun gani, duka hadisin ɗaya ne, kawai dai an raba shi ne gwargwadon inda ruwaya ta zo. So Muslim ya kawo daga malaminsa Muhammad ibn Musanna Abu Musa Az-Zamir, daga Mu'adh ibn Hisham, daga mahaifinsa Hisham bin Abdullahi Distawa'i, daga Yahya ibn Abi Kasir, daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, daga Zainab bintu Ummu Salma, Zainab yar gidan Ummu Salma, ta rawaito daga ma'aifiyarta take cewa, ita kuma ma'aifiyarta take cewa wata rana muna tare da manzo Allah muna kwance, shikenan sai jinin haila ya zo mu a cikin wani abu da muna lulluɓe tare. Sai manzo Allah ce, a kin haila ne zo miki? Ta ce eh. Sai manzo Allah ce, to shikenan, ta zo ta dawo suka kwanta tare. Ta ce kuma ya kasance su da manzo Allah suna wanka a ƙwarya ƙwaya ɗaya na janaba, dukan suna da janaba. Kaga wannan me ke gwadawa? Ya halatta ku yi wanka tare da matanka a cikin koko ɗaya, babban daro haka ko balangada. Yanzu ma da ke ba yayin balangada, babu shi. In ba wanda ya zanna kawai ma wani bai san balangada ba. To yanzu ba a ma amfani da shi, tunda yanzu da yawa da ga tukunya ake amfani da shi, ko dan drum da ake amfani da shi ma wajen dafa ruwan wanka, yanzu za ga babu shi ma, sai da tukunya ake amfani da shi. Amma da za ga kauye balangada ne babba na ƙasa, za a ɗora akan murhu, ko da lokacin suna ko babu, za a ɗora a dinga ɗiban ruwan wanka a cikin shi, za a dafa ruwa a ciki. To kaga duka yanzu wannan abubuwa ne, duk wani an faɗa sai ce shi ma bai san shi ba.
A lokacin akwai
Eh, a to ai dole ni ma na sani, barantana ku. Ai ni ma na sani. Yanzu akwai wanda ka tambaye shi bai san balangada ba. Eh, to ka gani, to wanda wasu da yawa yanzu ba su san shi ba. Kuma abu ne da yana da, kaga shi in ya ɗauki zafi baya sanyi da wuri. In ana biki ma akan dama kunu a cikinsa duka. Kaga me, a ƙauye da ga wannan sai a dama kunu a cikin balangada babba kawai a ta iba ana amfani da shi, kuma sai ya kaga me, ba zai sanyi ba. Eh, shine.
Eh, duka baya zafi. To duka kaga abu ne mai da ake amfani da shi. To wannan yanzu duka babu su. Abu kaga rayuwa kenan, kamar wasa, wata sai kaga abu sai labari. Allah ya rufa mana asiri. To kaga wannan na gwada cewa ya halatta su yi wanka ko da irin baho da ake amfani da shi yanzu babban nan. To don ruwan ya koma ciki, ba zai zama ruwan ya zama yana da dattin da ya zama mai kazanta ba. Saboda me? Ai ba za ka ga alamun hailan a cikinsa ba, ko kuma mai janaban a cikinsa ba, ba za ka ga alamun wani kazanta a ciki ba da sauran da yake ciki da sauransu. Malai sai ce babi na gaba, babu jawazil ghasl al-ha'idi ra'su zawjiha wa tarjiluha. Babi da zai bayani ya halatta mace tana haila ta wanke wa mijinta kai tas, ta wanke masa kai, ta tace masa, ya halatta. Duk wannan na gwada ma dan a saba mai yahudu ne, ba za a ci abincinsu ba, kuma ba za a mai kwanta tare da su ba, kuma ba za a yi mai zama gida ɗaya da su ba. Duk wannan na gwada ma cewa musulunci ya zo ne don ya saba mai yahudu da nasara duk abin da suke kai. Shi yasa baya daga cikin burgewa kaga wai adon mutanen mu yanzu, adon matasa shine ka koyi da su. Ko mi dama manzo Allah ya faɗa cewa he sun bi sunnar wadda suke wuce kamun mu. Manzo Allah ya faɗi wannan, kuma har yanzu haka ne. Yanzu in ka tattara matasa kashi 100, kashi 85 suna koyi ne da turawan yamma, kashi 20 ne zaka samu suke koyi da addini ko kuma al'adar ƙasansu. Ko biki za a yi, sai ga al'adun wasu ake arowa, ba za a yi al'adan bahaushe ba ma, da al'adun hausawa ma ba a yin su, barantana al'adun wasu, kuma barantana abin da yake da alaka da addini. Sai ga cewa me, an fi fifita al'adun turawa sama da al'adun da muke mu da muke da shi. Sai ga bature yanzu inda ya aure mace za ta sa wani kaya, ta sa siket da ya kai daga nan zuwa gini, sai an samu wasu suna tattara mata. Yanzu mutanen mu shi suke sa. Kaga wannan mummuna abu ne, ya saba wa addini. Shi yasa manzo Allah da ya faɗa, wallahi yana daga cikin alamin min alamin nubuwa. Manzo Allah annabi ne, babu ƙarya ciki. Shi yasa kaga cewa duk abin da ya faɗa kuma na faru, babu canji a cikin sa. To manzo Allah ya ce ya halatta. Mala ya kawo babin yake cewa me abin da yake yaya halaccin mace ta wanke wa mijinta kayi kuma tana haila, kuma hasali a masallaci zai miƙo kayi, ba wai daga cikin gida ba, yana cikin gidan ba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, radiyallahu anha an zawjin nabi sallallahu alaihi wasallam qalat: wa in kana rasul sallama la yadkhulu ala ra'si wa huwa fil masjid fa urajjiluha, wa kana la yadkhulu al bayt illa li hajatin idha kana mu'takifan. Nana Aisha, yaddan Allah su tabbata gare ta, zaujin nabi sallama, matarsa ne a nan duniya da lahira. Ko masu ƙi sun ƙi, matar manzala ne a nan duniya da lahira. Komin ƙinka da Nana Aisha, wallahi sai dai ka bari, sai dai ka mutu da baƙin cikinka. Amma matar manzo Allah ne a nan duniya, kuma wallahi matarsa ne a gidan aljanna. Wallahi muna da yaƙini, babu kokonto ma a ciki, kuma ba kafara ciki. Wallahi matar manzo Allah ne a nan duniya da lahira. Saboda ka duk wani dan shi'a abin da zai faɗa mana ƙarya ne. Dan shi'a saboda makareci ne sai ya ce ai manzo Allah wai mun yadda matansa ne, amma kamun ya bar duniya ai ya ba mu Sayyidina Ali takarda ce ya sake su duka. Yaushe aka yi wannan? Yanzu dan Allah ma misali, abun burgewa ne da wayewa a ce manzo Allah ya mutu baya da mata, a ce wani yana da mata amma kamun ya mutu duk ya sake matansa sai ya mutu ba mata. Dan Allah, dan Allah, akwai wani abun burgewa ciki? Ana sake mata ne bayan mutum ya mutu? Mutum ne ya mutu sai a ce an sake matansa bayan ya mutu. To dama wa take jira? Wani miji ne dama take jira yanzu? Abinda musulunci ya ce ma mace in aka sake ta ba ta gama idda ba mijinta ya mutu, shikenan aiki ya jika mata, sai ta dawo baya. Yanzu ta kaba za ta dawo yi, ba maganan wancan iddan kwanaki jini uku ma, yanzu ta kaba za ta dawo, kuma za ta dawo ta ci gado. Shine lissafin, ba wai maganan yanzu ta tsaya wancan. In ta yi jini ɗaya ba saura mata biyu ba, ta yi jini biyu saura mata uku, a ukun nan sai mijinta ya mutu. Da mijinta ya mutu yau, mijinta ya mutu yau, gobe sai jini na ukun ya zo mata, shikenan ta dawo baya ne, za ta zo kuma za ta shiga da.
Ai ya mutu lokacin jinin bai zo ba, dole za ta dawo ta ci gado. Kuma yanzu wancan lissafin ya ɗauke mata, babu shi lissafin ta, yanzu sabo zai dawo, ta kwana 120. In kuma tana da ciki ba sai ta haife. Sau da haka yanzu mace in mijinta yau ya mutu, bayan kwana 3 sai ta haihu, shikenan, ba magana sai ta yi kwana 120. Saboda Allah ya ce wal walidati yurdaina me ay wal haulaini kamilin, subhanallah. Allah da yake magana mi wanda me idda wacce take da ciki sai lokacin da ta haife, shine ita iddan wanda take da ciki sai lokacin da ta haife shine iddan ta ya kare. Ba wai ana karewa ne, shi musulunci yana da tsari. To amma saboda ƙarya na dan shi'a ya cewa mata manzo Allah duka an sake su, bayan sa manzo Allah ya bar masu an sake su. Allah ya sauwaka. Wallan dan shi'a ni in tuna wallahi akwai wani addinin shi'a ko bakin cikin su da nake ji mutanen ne ya wuce ne. Saboda in ka duba abubuwan da ke ciki na musulunci, da ya magana Allah, da ya magana akan sahabbai, ya magana akan iyalan manzo Allah, ya magana alakar manzo Allah da su, abubuwan da ke ciki, abubuwan da mutanen nan suka yi ma addini, kuma ka zo ka ce ka kana ka rasa duniya wanda zaka zaga sai su kake warewa kana zagi. To me riban ka? Riban ka nawa zaka samu? Allah ya sauwaka. Malai ce wannan hadisin take cewa manzo Allah ya kasance la yadkhulu ala ra'sihi wa huwa fil masjid, yakan shigo da kansa yana cikin masallaci. Fa urajjiluha, in wanke masa, in gyara, in tace masa shi. Wa kana la yadkhulu al bayt illa li hajatin idza kana mutakifan, baya shiga gida in ba dan zai biya buƙata ba in yana itikafi. Ɗakin na Aisha yana kusan fiskanto wajen alƙibla ne. So da haka manzo Allah in kamar nan ne zai mika kanshi ta nan kawai a dan gama abin da za a yi, kamar nan wajen liman da misali, sai mika kanshi kawai a gama masa abu ko shi kenan fita ta windo shi kenan. Ka gane ƙololuwan soyayya kenan. Shi sa manzo Allah, Nana Aisha tana daga cikin wanda manzo Allah ya ce ita yafi so a duniya a cikin matansa, a cikin maza kuma mahaifinta yafi so, haka ya faɗa. To dan Allah in ka zo kai faɗa da wanda manzo Allah ya fi so, me ne riban ka a ciki? Kuma wai dan Allah in ba wauta da rashin tunani ba, mutum da ya mutu ya bar duniya shekara 1400 da wani abu, kuma kai kana faɗa da shi yanzu. Alaikum. Na'am. To me riban faɗa? Kaga babu riban faɗa, ba wani riba a cikin wannan faɗa. Shine illar da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri. To kaga ya halatta mutum yana itikafi dan matarsa ta zo ta taba jikin shi, wannan bai zama itikafin sa ya warware ba, ba haramun ba ne. Wannan baya daga cikin abin da ke bata itikafi. So matan manzala sun yi itikafi lokacin na raye. Manzala ya shiga itikafi sai ga an buga wani bukka haka a masallaci. Yace wannan nawa? Ya ce masa na Aisha da ta ga ta yi, da ta ga Aisha da ta yi, da Zainab ta gani ta ce okay, wannan nawa? Aka ce mata na Aisha ne. Su ce ita ma a buga mata nata. Sai aka buga mata nata. A wata ma mata manzala sai ta gani sai ta ce a buga mata. Manzala ya ce wannan nawa? Aka ce na Aisha. Wannan ba aka ce nawa ne wannan? Ya ce to a wannan ba dan Allah kuka zo itikafin nan ba, ba itikafin nan ba dan Allah za yi ba. Yanzu kishin da ake a gida ma ran dawo masallaci ma na yi. Shi kenan manzala ce to ya yanke wannan itikafin, sai ya fasa yi a wannan lokacin. Daga baya ya biya bashin, ya koma gida, daga baya ya biya bashi. Saboda ka gami an biyo masallaci ma har nan ana mi ana kishi, ana abubuwan da yake ciki. Wannan ba za ka raba su da shi ba, saboda su ma 'yan adam ne. Kai duk duniya ma an ba su yi kishi akan manzo Allah ba, wa za su yi kishi akan shi? Wanda ba kowa ba ma aka yi kishi a kansa, to ina ga manzon Allah? Wanda in matar in ta daga hannu ta ce duk duniya babu kamar mijinta, ba wanda ya sai daga hannu, ba matar da ta isa ta daga hannu, wallahi babu ita. Matar manzo Allah ta ce duk duniya ba wanda ya kai mijina, ta daga hannu, wallahi ba wata matar da ta isa ta daga hannu. Ashe kaga me dole ta yi kishi akan wannan. A iya wannan abin da muke ciki na nan duniya ma, mulki na banza wofi ma, gwamna ko shugaban kasa ma matansa suna ganin cewa in ta zama matansa tana ganin ita wani ne, bana tana manzan Allah. Abin da yake na duniya ba ma wani abin kirki ake samu, iyakacin abin duniya ne. Ka tara abin duniya ma babu kwanciyar hankali a cikinsa. Ga abin duniyan ya taru kuma ba kwanciyar hankali. Akwai fitinan da ya fi wannan? Ai babu.
Malai cewa na Aisha ta radiyallahu anha qalat kana nabi sallama yubashiruna wa ana ha'idun wa kana yakhruju ra'sahu min al-masjid wa huwa mutakifun fa aktasilu wa ana ha'idun. Wannan hadisi na Aisha take cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya kasance yana mubashara da ita tana haila, kuma ya kasance kan miƙo kansa daga masallaci ta wanke masa, ta tace mishi, yana itikafi, kuma ta ce in wanke masa in gyara masa, kuma me ina cikin haila. Ashe kaga bai haram me ba haramun ne kai alaka da me matar da take haila ba, da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Wa an Aisha radiyallahu anha annabi sallama qala ya ana ya ataqi fi hujriha wa hana ha'idun summa yaqra alquran. To a nan ma a nan ne ake samu saɓani da ke da alaka da maganganu da malamai suka yi. Ina ga wannan hadisin za mu bari mu zo mu karanta mu ji abubuwan da yake ciki. Shin ya halatta mai haila ta karanta Qur'ani ko bai halatta mata ba? Shin akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akai. Shin kaga manzala na Aisha take cewa manzala buka su tabbata a gare shi ya kasance yana miƙo kansa, yana kwanciya a ɗakinta, kuma har ya kwanta kuma ya karanta Qur'ani akan cinyanta. Yakan kwanta ya sa kansa akan cinyanta kuma ya karanta Qur'ani. To wannan shine maganan da kaga me, shin mai haila ya halatta ta karanta Qur'ani ko bai halatta ba? Da kuma mai janaba. Kaga wannan ma maganganu ne daban-daban da ya kamata za mu bar shi insha Allah sai ya zama sati mai zuwa ya mu zo mu karanta mu ji mai malamai suka ce ya halatta mace, ya halatta mutum mai haila, a mace mai haila da wanda yake mai janaba ya karanta Qur'ani ko bai halatta ba, na hadda ko kuma ya ɗauki musafi haka, duka za mu ji. Saboda dole ne akwai wannan da malaman islamiyya da iyayen yara. Dole yarinya tana haila kuma tana zuwa islamiyya, to kaga ya za ka yi? Kuma tana hadda, shin za ka ce ta ɗauki ƙur'ani ta zo islamiyya, ko kuma za ka ce a ba za ta zo ba? Shi yasa yana daga cikin fiƙihun da ya kamata su malaman islamiyya su dinga kiyayewa. In aka zo ƙarshen wata ko tsakiyar wata ko farkon wata, in suka ga mace ta kai ta budurwa ne, aka ga ta ɗanyi kwana 4 ko 5 ko sati ba ta zo makaranta ba, to kar su bincika. Ita kuma ta ji tsoron Allah ta kiyaye wa'annan kwanakin, kar kuma ta yi amfani da wannan damar sai ta dinga zuwa biki, sai ta ce ai ga matsalar da ya faru biki ta kuma ita kuma biki ta tafi. To irin wannan kaga me sai a dinga ƙoƙarin kiyayewa, dan an gaba ta zo ba wa'annan kwanakin sai a kiyaye. To wannan ba sai an faɗa ba, an san lalura da ke kai kawo. To amma illan su ma wasu malaman islamiyya ba su san wannan ba, su ma kansu malaman islamiyya wasu ba su sani ba, ba san hukunce hukunce abu. To kaga akwai ƙalubale. Shi yasa dole ne a yi karatu, dole a yi karatu, dole ne a yi karatu kawai, kuma a karantar da al'umma. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan rayuwa ta mu Allah ka mana sauƙi a cikin ta. Duk inda suke fama da fitintunu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙon ka ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka ɗora rayuwar mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.